Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ni ba mai yawan son hira ba ce ko hayaniya tun farko. Don haka ko da za su shigo don ganin abin da nake yi sai su same ni a cikin ɗaki abina. Sai kuma a koma ana gulmar cewa ba na aikin komai sai kwanciya kawai nake yi. Ba na motsa jiki irin na masu ciki wai. Matan Malam Tsoho su ne masu mai da martani a cikin magana a dunƙule. Ni nawa dariya ne kawai, don na san cewa rashin abin yi ne ya kawo hakan. Yau kwana na 3 da zuwa birnin Kebbi, Yaya Abubakar bai bugo min waya ba kamar yadda ya saba. Don haka, na kau da girman kai irin namu na matan Hausawa a zuciyata na ce bari ni na kira shi. Sai dai wayar wai switch off. Hakan ya sa ni gane cewa yana cikin meeting ko kuma busy a office a lokacin. Don haka, sai na kira Anty Amarya muka gaisa da ita sama-sama don wani irin abu da na ji a can ƙasan marata tamkar an sa min allura an tsikare ni. Na mata sai an jima ina cewa zan ɗan kewaya bayi ne please. Har tana min sharri wai ko abin ne ya zo ta taso. Dariyar ƙarfin hali ne a cikin 'yar shagwaɓa na ce ai ni anty a gurinki na so na haihu. Na sha gata. Ta ce ai ko a nan ɗin ma da kike Minatu za a yi miki gata. Na ce sosai ma. Ta ce to ai kin ga ba matsala kenan na ce da shi. Ai kin ga ba matsala kenan na ce. Dan a nan fa anty ruwa masu mugun zafi. Masu mugun zafi ake wa mutum amfani da shi. Dariya sosai ta yi ta ce, ai yanzu na gane wayonki, wato gurin anty a sha ruwan sanyi ko? Na ce wallahi ko. Hira duk yadda na so mu yi shi bai yi ba don irin abin da na ji yanzu ya fi na ɗazun ciwo sosai. Don haka ban san lokacin da na kashe wayar ba. Na kai durƙushe tare da murɗe baki idona yana wani fitowa waje gaba ɗaya. Na kai kusan minti 3 a haka kafin abin ya sake ni, inda da kyar na samu na rarrafa na hau gado. A zatona hakan zan fi ɗan samun sauƙi. Ai kamar an ƙara min tsananin abin ne irin yadda nake ji a lokacin. Tun da nake a duniya ban taɓa sanin cewa akwai ciwo makamancin wannan ba sai yau. Ni kaɗai a ɗaki cikin dauriya da ƙarfin hali irin nawa nake ta gumurzu zuwa ɗakin Mama Dije, wacce a lokacin tana can gurin da suke yin 'yar dawa na shan gida. Ina daga duƙe a bakin gado na kifa kaina a saman gadon ɗakin 'yar dattijuwar matar kakan nawa. Na ji muryar mai ɗakin tana cewa subhanallahi yaya aka yi ne Minatu? Ban iya magana ba sai ɗan ƙara dukar da kaina cikin cinyoyina da na don azabar da nake ji a lokacin ya fi ƙarfin a faɗi. A hankali ta tako gare ni a ruɗe tana cewa cikin ɗan tausasa murya kamar wacce ba ta buƙatar wani ya ji. Yaya kike ji Minatu? Ko dai in faɗi ne mu tafi asibiti yanzu? Daidai lokacin abin da nake ji ya faɗa min na ɗago kaina da goshina da ya zufa. Don azaba na ce, wai Dije mara ta ce ke min wani irin mugun murɗawa da ban taɓa jin irin shi ba. Ta ce sannu sannu kin ji, Allah dai ya raba ku lafiya. Sam yau ko ajiyar zuciyar da nake amsawa ban iya amsawa ba. Da sauri Mama Dije na ji muryarta a waje tana cewa yaro a je gurin malam a ce ya rubuto musu Suratul Maryam. Sai kuma na ga ta ɗauko wani abu mai kama sai na ga kuma ta ɗauko wani ɗan abu mai kama za a dunƙule hannaye tana ƙoƙarin ɗaurayewa daga bisani ta jiƙa shi a kwaf da ruwa mai yawa. Suna tsaye a kaina daga ita har abokiyar zamanta sai faman sannu-sannu 'yar nan suke min. Kafin wani ɗan lokaci, wannan abun da Mama Dije ta jiƙa a ruwa har ya yi wani babbaje a cikin ruwa ya buɗe kamar abin sihiri, ta koma kamar yatsu. Sai na ji tana cewa, ai yatsu Fatima da aka jiƙa ai ya jiƙu alamar haihuwa ya zo kenan. Gabana ya faɗi da na ji ta ambaci cewa haihuwa ya zo kenan, wato ana nufin haihuwa zan yi ko me. Wata zuciya ta ce min kai wannan shirmen Mama Dije take ta faman kira min haihuwa da sauran lokaci. Yaro ya zo da wannan rubutun da aka aika a kawo daga gurin malam. Ya ce wai an ce na shanye duka a lokaci guda da kuma sha da bismillah idan zan sha. Na karɓa bayan wancan ruwan yatsun Nana Fatiman da na sha da farko, na ƙara kinkime wani ruwan rubutun a cikina. Wannan karon tun shan wannan ayan da na yi Babu sauƙi a al'amarin sosai naƙuda ya taso min. Duk da Malam ya san cewa idan har mace za ta haihu da yardar Allah da zarar an rubuta mata Suratul Maryam, insha Allahu za ta haihu a ranar da yardar Allah ba da daɗewa ba. Wani rubutun aka ƙara aikowa da shi wanda ya rubuta Bismillah ƙafa 21 ya wanke da ruwan ganyen gwandar gida. Ya ce na yi 11 ko biyu zuwa uku gaba ɗayan shi a gani. Sosai hankalin mutanen gida duk ya tashi, kowa na part ɗin Malam. Kowa na part ɗin Malam Tsoho da namu part ɗin parent ɗina hankalinsu yana a tashe. Yaya Ibrahim ɗina Malam Ibrahim ne ya matsa wa Malam Tsoho da cewa a fito da ni zuwa asibiti tunda yanzu kai ya waye. Don me za a ce a bar ni a cikin gida ana ta ɗura min rubutu kala-kala haka. Motar maƙwabcinmu aka samu wanda bai daɗe da dawowa daga aiki ba. Abun tsofaffi mata, dama Dije wacce ta san kan haihuwa sai cewa suke yi ai a dai yi haƙuri a gani zuwa ɗan wani lokaci kaɗan ko zan haihu. Ya Ibrahim ya ce, don Allah ku kamo ta mu tafi kada a tsaya wani tunani can. Leda Mama Dije ta fara sakawa gurin da zan zauna a motar sannan na shiga tare da taimakon su. Zaune yake saman kujerar da ke a cikin ofis ɗin shi sai dai hankalin shi gaba ɗaya yana ga kwamfutar da ke gaban shi. Sai dai a zahiri za ka zaci aikin ne yake yi har cikin zuciyar shi gaba ɗaya. Amma zancen ba haka yake ba a can ciki, don sai faman 'yan tunane-tunane yake yi a ran shi. Sam ba abin da ke masa daɗi a lokacin sai faman tunanin 'yar mutane da ke ɗauke da cikin shi a jikinta, kuma ya yi halin ko in kula da ita. Bayan ya san cewa yanzu haka a gida take zaune kuma mutane za su iya fahimtar irin halin da suke ciki shi da ita. Cikin sauri ya wani lumshe idanun shi cikin jin takaicin kanshi da kanshi. Ya ƙara numfasawa tare da kiran sunan Ubangijin talikai da cewa, ya salam. Tausayin Minatu ne ya ji ya saukar mai a zuciya again don ya san cewa mace mai ciki tana a cikin wahala a koda yaushe. Duk da dai laifin na Minatu ce wacce ke ƙoƙarin raina shi a ganin shi. Kawai don yanzu yana auren Fatima ƙanwar Aliyu. Za su ɗauki karan tsana su ɗora shi ga Aliyu. Meye ne Aliyun ya yi a cikin wannan zancen? Da har suke ƙoƙarin nisanta kansu da shi, haka har suna ƙoƙari kawowa alaƙarsu da Aliyun wanda ya zama dangantaka a yanzu. Kawai ba don cikin nan ba, da sai ya tabbatar wa Minatu cewa shi fa har yanzu a matsayin yayanta yake ba wai miji ba kawai. Gaskiya dole ne gaba ɗayansu ya nuna musu cewa shi fa ba a kawo mai raini ko kaɗan a al'amarin shi. Bai kai ga ƙarshen tunanin shi ba aka yi knocking ɗin ƙofar ofis ɗin, alamar wani zai shigo a lokacin. Wannan baƙon mai son haɗa alaƙar kwangilar haƙa wata rijiyar mai da su ne ya katse mai tunanin shi da yake, sai dai duk da haka hankalin na kan 'yar amanar shi Minatu. Irin yadda yake ji a lokacin duk hankalin shi ya ɗaga ya koma gare ta da tausayinta. Mace mai ciki abin tausayi ce don son kulawa da son kulawa amma ga shi shaiɗan ya ruɗe shi har yana ɗan share ta. Yau sam ba ta gane wa dodonta ba saboda tun dare yake wani irin ƙugi da hamma mai wari. Duk wani abin da ya kamata a ce ta bashi, ta bashi tun safe da ya fara mata wannan siddabarin. Izuwa yanzu abin ya fara isar ta sosai. Dan lalurar shi ya mata yawa ga jikin girma ya fara kama ta. Yanzu ba ta iya mai irin hidimomin da take yawan yi mishi a da can baya sosai. Wannan hamman mai warin da yake yi ya sa duk hankalin Hajja ya tashi yau sosai. Tun yana yin hammar har ya fara yin kuka a hankali, wanda wannan kukan ne ya tayar mata da hankali. Daga gurin da take a zaune tana tunanin abin yi wanda zai fishe ta. Zancen da bokanta ya mata ya faɗo mata a rai. Na ce solution guda ne yanzu ya saura gare ta shi ne ta samu mahaifar gidan sirikin nata ko kuma ɗan ɗigon jinin mai jego ta lasa wa dodonta. Da sauri ta gyara zamanta saboda ƙara tunawa da zancen bokan da ta yi, inda take cewa ita ta yaya za ta gane cewa Minatu za ta haihu har ta samu wannan abin ta ba shi. Boka ya ce duk ranar da kika ji dodonki yana kuka tamkar na jariri, to wannan na ranar ne za ta haihu. Jin irin wannan kukan da boka ya siffanta mata cewa dodo zai yi shi ne yau ta ji yana yi da kunnuwanta.
Hakan ya sa ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai tunani take yi ne yaya za ta yi ta samu abin da ake buƙata. Jin dodon sihirin nata yana ta ƙoƙarin ɗaga muryar shi gurin wannan kukan, ya sa ta figar gyalenta da sauri jikinta har yana cire. Ta fita ba tare da ta san inda za ta dosa ba da farko. Dabara ya faɗo mata saboda ta san cewa an yi haihuwa a gidan maƙwabtansu. Don haka sai ta nufi gidan don yin barka. Har za ta shiga sai wata zuciya ta ce mata, ai da zarar ta shiga gidan asirinta ya gama tonuwa kenan. Don duk abin da ya faru za a zarge ta sosai. Juyawa ta yi zuwa ƙofar bayan gidan can ta bayan gida don ta duba ko za ta samu wannan irin jinin haihuwar ta kai wa ɗan fitinannen dodonta. Allah ya taimake ta tana zuwa sai ga irin jinin da take buƙata ta kai mai. Sai ga irin jinin da take buƙata ta kai mai ta gani a makwararar ruwan gidan da ke fita ta bayan gidan. Da sauri ta tunkari wani da sauri tun kafin wani ya ganta ta yi saurin ɗaukar leda. Ta yi saurin ɗauka a leda ta bar gurin gida. Ta bar gurin gidan gudun wani kar ya ganta. Ta isa gida jiki na rawa kamar yadda bokanta ya ce mata ta yi idan ta samu jinin. Hakan da ta yi ya sa ta ɗan samun sauƙin kukan da yake mata duk yinin yau ɗin. Yayana Ibrahim wanda ke a gaban mota zaune tare da Mama Abu uwar gidan Mama Dije sai faman sannu-sannu yake min. Ni da Mama Dije ce a bayan mota sai cewa take mini ki yi addu'a a bakinki kin ji Minatu? Daga gurin da Yaya Ibrahim yake yana jan motar maƙwabcinmu sai ɗan juyowa yake yana cewa sannu Minatu, yi salati kin ji? Yayin da yake jin irin yunƙurin da nake yi idan abin ya motsa min daga bayan mota. Muna barin unguwarmu ba da wani nisa sosai ba, wani irin mugun ciwon mara ya zo min a lokaci guda, wanda ya sa ni yin wani irin nishi mai ƙarfi a lokaci guda, yayin da kukan baby ya ruɗe motar a lokaci guda. Duk wanda ke a motar sai da ya ji irin nishin da na yi mai ƙarfi yayin da baby zai fito. Mama Dije sai cewa take masha Allah alhamdulillah an sauka. Kai Iro, samu guri ka tsaida motar nan don Allah. Cikin ruɗewa tare da ɗan rikicewa yake ƙoƙarin samun gurin da zai faka motar, da ƙyar ya samu ya tsayar da motar. Sai rawa jikin shi yake yi. Mama Dije sai cewa take yi abin ya zo da sauƙi har da uwar tafiya gaba ɗaya. Mama Abu tana cewa me muka samu ne Dije, na ji kukan kamar na mai gida. Shi ne muka samu yaya, ga shi nan ɗan nema. Ga shi nan ɗan nema babba da shi kamar ɗan shekara guda. Ina daga gefe ina mai da numfashi guda-guda a hankali. Ina jin tamkar a mafarki nake. Cikin hikima suka gyara min jiki ta yanda ba zan sha wahala ba gurin fita daga mota. Shi ko jaririn sai tsala ihu yake yi kamar mai sanar da saƙo a lokacin. Ya iso a lokacin. Ta gefen idona nake satar kallon ɗan kyakkyawan baby da shi mai kama da mahaifinshi da komai sak. Mun juyo zuwa gida yayin da nake duƙe rakuɓe a gefen motar. Na naɗe kaina a cikin hijab ɗina. A hankali yayana Ibrahim ya jawo motar da yake ja har zuwa gidanmu. Tun da motar ta tunkaro gidanmu idon mutane ya zuba wa motar ca gaba ɗaya suna son su ji ko me ke faruwa, sun ga mun dawo. A hankali aka buɗe motar wanda Yaya Ibrahim ne ya fara fitowa daga ɓangaren shi. Ya fito yana ƙoƙarin buɗe murfin gefen da nake zaune ina ɗan murɗe bakina don wahala. A yanda Ibrahim ya ajiye motar, mutanen da ke daga gefe ba za su iya ganin fitata daga cikin motar ba. Kafin wani lokaci duk gida ya ruɗe da ihun yara masu son harkar fati idan an haihu. Direct part ɗin Malam Tsoho muka nufa inda aka shiga harkar jego, gida duk ya ruɗe da barka-barka. A lokacin da aka je gun Mama Ladi yi mata barka sai cewa ta ita dan an raina ta shine babu wanda ya faɗa mata cewa ina rusun ne. Sai bayan na haihu za a faɗa mata. Kishiyarta Mama Sa'atu ta ce don muna gida guda za ki ce haka, amma ai kin san a ƙa'ida yadda ake yi sai an haihu ake sanarwa. Sai ko idan abu ya yi tsauri ne ake faɗa har kowa ya ji. Allah ya sawwaƙe. Baki Mama Ladi ta taɓe tana cewa ai a yi dai mu gani dai ko yanzu ai ga fili ga mai doki. Allah ya sa mu ga alheri, in ji Mama Sa'a kishiyarta. Ta ce daga faɗinta inda take sako wa Mama Ladi magana. A take aka fara sanarwa 'yan uwa maƙwabta da abokan arziki haihuwa na. Abin da nake ji ana faɗa yau ga shi a kaina wai na haihu. Malam Tsoho ne ya shigo cikin gidan da kanshi. Nan ya kira Mama Dije Ta durƙusa ya yi mata magana wanda babu wanda ya san me ya faɗa mata sai Allah. Wanka aka yi min kamar yadda ake a al'adar Hausawa a yi wa mace wanka a haihuwar farko. Na samu ɗakin Mama Dije sai ƙamshin turaren wuta na tsinke yake yi. Ba ɓata lokaci na koma can gefen gado. Na koma can gefen gado na ƙara gyara jikina tsaf. Ina zaune an zuba min kunu mai zafi a kwaf mai yawa, wai na shanye shi duka, in ji Mama Sa'a kishiyar Mama Ladi. Dama aminiyar mahaifiyarta ce ita, duk cikin gidanmu sun fi shiri da Mamana Saratu. Hakan ya sa ta zage a yanzu tana nuna kulawarta gare ni kamar yadda take yi a koda yaushe a kan al'amarin da ya shafi mahaifiyata. Anty Amarya na fara lallaɓa a wayata don na shaida mata zancen haihuwar. Kiran farko ta ɗauka tana cewa, "Allah sarki Minatu, yanzun Yaya BK ta bugo min waya tana cewa an sauka lafiya." Na wani ɗan lumshe idona don farin ciki da tuna wasu ‘yan abubuwa da suka wuce, ‘yan awowi da suka shige. Anty Amarya ta ce, "Ki kula da lafiyar jikinki sosai Minat, don yanzu shi ne jegon yake. Tun daga yau da kika haihu har zuwa nan da kwana 4, idan kin kiyaye ƙa'idojin jego shi kenan, za ki samu lafiya ingantacciya har abada. Kin san shi jego bai da sabo bai da tsoho. Duk guda ne yayinsa. Don ko da mace ta taɓa haihuwa, idan ma na 12 za ta yi, dole ne sai ta yi wannan jegon sosai, in ba haka ba ta lalace." Na ce a hankali, "Subhanallahi." Anty ta ce, "Wallahi haka abin yake Minat. Don kin ga idan ba ka kula da shi ba, shi ne da zarar girma ya fara sai ya fara baka problems kamar ciwon baya, ciwon ƙafa, mutuwar jiki. Wanda akasarin matan yanzu shi ne yake yawan damun mu sosai, sai ki ga mace shekarunta bai kai ko'ina ba amma tana fama da baya da ƙafa da duk wani sign da ke nuna girma a gare ta. To idan don wahalar da za ki yi kwana 4 zuwa sati shi ne ba za ki daure ba, ki yi ki huta. Kin ga matan da can har wata 3 suke kaiwa suna shan ruwan zafi da wankan jego. Amma yanzu ina ba mu damu ba sam da kula da lafiyar jikinmu. Ki ci abinci lafiyayye, ki sha kayan yaji a tea ko a kunu, wanda zai ƙara miki lafiya a duk sassan jikinki. Wanda yanzu duk mun bari, sai dai kawai mu ci abin da ke ranmu. Idan an yi miki wannan miyar na mai jego da ake yi, don Allah Minatu ki zage ki sha shi sosai. Don zai wanko miki duk wani abun da ba ki yi tsammaninsa ba a cikinki." Tambayar ta na yi, "Anty, miyar mai jego kuma?" Ta ce cikin dariya, "I mana Minat, kin ga wasu miyar kan rage zaƙi za a yi miki yaji, kayan ƙamshi, har su daddawa sosai, ki sha shi sosai. Ke kaɗai za a ajiye wa shi gaba ɗaya ki shanye. Sai kuma wasu za a sami kifi mai kyau mai tsoka a ɓare sai a daka kayan yaji wadatacce yadda za ki iya ci. Don kin san cewa yanzu ulcer ya yi ƙarfi a jikin mutane. Za a samu ruwan toka mai kyau da kuka wanda da shi za a kaɗa miyar da shi. Sai a ɗan tsiyaye ruwan toka kaɗan-kaɗan ya yi mugun yawa. Kaɗan-kaɗan mai mugun yawa a haɗa miyar da shi, ke ma da an kawo miki an buɗe ƙamshin daddawa da kayan yaji zai daki hancinki sosai. Kifi kuma za ki gan su a ciki da yawa. Wallahi Minatu kina cin wannan miyar tokar da farko za ki ji taste ɗin bakinki ya dawo normal. Sai kuma ki ga duk wani ɗan ciwon mara da sauran jinin da zai tsaya yana nan da sauran ɗan jinin da zai tsaya yana ɗan wahal da ke ya fita a lokaci guda. Kafin wani lokaci jini ya ɗauke har kin fara sallah abinki. Don wata sai ki ga ta daɗe tana fitar da jini ba tare da ya ɗauke ba. Wayata da ke saman wani tsohon kafet ɗin da ke ɗakin Mama Dije ya ƙara, na ce a miƙo min don Allah. Yaya Abubakar ne, saura ƙiris kiran ya katse, na ɗauka ina cewa, "Assalamu alaikum." A ɗan hasale na ji ya karɓa min yana cewa, "Ina kika tafi waya yana ta ringing?" Murmushi ne kawai na ce ina ɗan nesa kaɗan da wayar ne shi ya sa. Ya ce, "Ok, to ya kuke, ya mutanen gida?" Na ce mai alhamdulillah duk lafiya muke. Ya ce, "Ya baba? Ina fatan yana lafiya dai ko ba matsala?" A zatona ya san da zancen haihuwar, ban san cewa an yi ta kiran shi ba a samu layin shi ba, switch off. Suna meeting da baƙinsu lokacin. Buɗewar shi kenan ya kira layina don ya ji lafiyarmu saboda ya gaza haƙuri yau sai ya ji muryata. A zatona ya san da zancen haihuwar, don haka na ce mai ga shi kwance ya sha ruwan zafi yana barci. Tambaya ta yi da mamaki cewa shi wa ya sha ruwan zafi yake barci. Na ce ba baby kake tambaya ba? Ga shi.
Ga shi ai Mama Abu ta yi masa wanka yanzu. A hankali cikin wani irin murya ya ce, kin haihu ne Minatu? Na ce na haihu mana ɗazun yaya. Ba a faɗa maka ba ne? Please Minat, ba na son joking fa. Dan kin raina ni da yawa. Na miƙa wa mama Sa'a waya ina cewa ga yaya Abubakar ku gaisa mama. Mama ta karɓi wayar da farin cikinta tana cewa mai sunan malam barkanmu da arziki fa. Ga mai gida nan kwance yana gaishe ka tare da yi maka ban gajiya. Ta ce ya sauran iyalinka duk suna lafiya ko? Muna gaida su don Allah idan suna kusa. Duk a cikin murna da jin daɗi take magana da shi. Sai kuma hayaniyar mutane da yake iya jiyowa a wayar. Mamaki ne ko murna suke rufe yaya Abubakar a lokaci guda ya kasa furta komai. Duk ya kashe wayar don ji yake tamkar kunnuwan shi ba daidai suke ba. Hamdala ya fara yi ga Ubangijin talikai wanda ya azurta shi da wannan kyautar ta girma a duniya da lahira. Duk wanda aka azurta da zuri'a ya gode wa Allah Ubangijin talikai. Don ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya azurta ka da samun zuri'a. Idan Allah ya baka mai albarka, ya fi albarka da duk dukiyar duniyar nan. Kashe wayar shi da tunanin shi ya yi daidai da bugo wayar Malam Tsoho a lokacin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.